Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Assalamu alaikum masu kallon mu cikin wannan tasha ta Taswira TV, al'adunmu mutuncinmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin fasahar zamani. Shirin fasahar zamani shiri ne da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Taswira TV domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wayoyin hannu, sarrafa bayanai da kuma yadda muke amfani da kafafen sada zumunta da sauran abubuwan da suka shafi ƙirƙire-ƙirƙire a rayuwarmu. Suna na Yunusa Hassan da nake shirya da kuma gabatar da wannan shiri na fasahar zamani nake muku maraba lale da barka da kasancewa da ku a wannan sati. Kamar yadda al'adar shirin fasahar zamani ta gabata, mukan kawo muku bayanai sahihai akan abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwarmu, musamman abubuwan da muke mu'amala da su yau da gobe, tun daga manhajoji da kuma tsarika daban-daban da muke amfani da su wanda aka ƙirƙiro su ta hanyar amfani da fasahar zamani. Mun kawo muku baƙi daban-daban waɗanda suka zo suka baje iliminsu da ƙwarewarsu akan fannoni daban-daban na fasahar zamani. Duka dai domin wayar da kan al'umma da kuma faɗakar da masu kallo, kasancewar tashar Taswira TV ta ƙudiri aniyar a kare al'adun al'umma. Don haka muke amfani da wannan dama cikin shirin fasahar zamani domin wayar da kai akan dukkan abubuwan da aka ƙirƙiro su da fasahar zamani, musamman manhajoji. To a wannan shiri na yau, a wannan mako, shirin fasahar zamani zai duba ne akan abin da ya shafi kafafen sada zumunta. Kasancewar a shirye-shiryenmu na baya mun gayyato baƙi, wanda kuma a lokaci daban-daban wasu daga cikin baƙinmu sun yi magana akan cewa lallai lallai al'ummarmu da yawa suna amfani da kafafen sada zumunta, amma kuma yawancinsu suna amfani da shi ne ta hanyar da bata dace ba. Hakan ne yasa shirin fasahar zamani ya ga dacewar lallai lallai a zo a tattauna shin menene waɗannan kafafen sada zumunta, ba don komai ba don al'umma su san shin ta ya aka faro su, sannan kuma ina aka nufa. So da farko za mu so mu gane shin menene kafafen sada zumunta, wanda a turanci ake kiransu da suna social media. Kafafen sada zumunta su ne dandali da ake amfani da su domin tattaunawa tsakanin mutane. Tattaunawar takan ɗauki salo daban-daban, tun daga mutum ya je ya samar da wani bayani ko ya kawo wani sabon labari domin mutanen da yake da alaƙa da su a cikin waɗannan manhajoji na kafafen sada zumunta su gani. Bayan sun gani kuma za su iya yin wasu abubuwa a ƙarƙashin wannan bayaninsa. Misali, za su riƙa yin abin da ake kira comment, wato sharhi akan labarin da ya kawo ko kuma wani bayani da ya kawo nasa. Hakanan kuma kafafen sada zumunta ana amfani da su wajen tallata hajojin kasuwanci. Mutane da yawa sukan yi amfani da su domin su gaya wa duniya da kuma waɗanda suke da alaƙa da su a cikin waɗannan kafafe na sada zumunta cewa ni ga irin harka da nake ta sana'a ko ta kasuwanci. Sannan kuma mutane sukan yi amfani da wannan bayanai da mutum ya gabatar domin su tuntuɓi shi mai wannan sana'a, wanda hakan zai taimaka masa wajen samun kwastomomi. To, wannan a taƙaice shine hanyoyi ko kuma abin da kafar sada zumunta take nufi. Daga cikin abubuwan da aka fi sani a cikin sada zumunta shine akwai tsari na abokantaka. Bi ma'ana, zai zama duk lokacin da ka shiga ko ka buɗe a manhajar sada zumunta, kana da damar da za ka yi abota da waɗansu mutane da su ma suke amfani da waɗannan manhajar, ko da ka san su ko da baka san su ba. Hakan ya sa za ka iya yin abota da mutanen da ka san su a gida, ko kuma ka san su kana da lambobinsu na waya, ko kuma a'a, kawai baka taɓa ganin su ba, baka taɓa haɗuwa da su ba. Ita wannan manhajar ko kafar sada zumunta ita ce ta haɗa ku. Sannan bayan haka akwai mutanen da za ka iya bibiyar su ko da ba ku yi abota ba. Bibiya shine ya zama duk lokacin da suka yi wani rubutu ko suka wallafa wani abu a kafar sada zumunta za ka gani, kuma kana da damar yin bayani ko sharhi a ƙarƙashin abin da suka wallafa. Wannan shi ake kira bibiya, wanda a turanci ake kira follow, wanda wasu daga cikin kafafen sada zumunta suke amfani da shi a matsayin like. Wannan yana bambanta daga wannan kafar sada zumunta zuwa wata.
Bayan haka akwai kuma hanyoyi da yawa da kuma abubuwa na sharhi da kafafen sada zumunta suke ba mu, ya danganta da manhaja daban-daban. Wannan a taƙaice shine abin da kafafen sada zumunta yake nufi. To, shin shi wannan kafafen sada zumunta yaushe aka fara da su? Kullum mun kan hau a kafar sada zumunta ta Facebook ko kuma kafar sada zumunta ta WhatsApp ko kafar sada zumunta ta YouTube ba don komai ba domin muna amfanuwa da su ta hanyar samar mana da wasu bayanai. To amma shin waɗannan su ne aka fara? A'a. Idan ka bi tarihi za ka ga cewa kafafen sada zumunta sun ɗau tsawon lokaci, aƙalla ka cewa ƙarni, tun abin da ya shafi 1800 ake samar da abubuwa domin sada zumunta a tsakanin al'umma. Sai dai kuma waɗancan ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi da fasahohi na wancan zamanin ba su yi shuhura ba, ba su bunƙasa ba, saboda kasancewar fasahar wancan zamanin da aka fara ƙoƙarin samar da su kafafen sada zumunta fasaha ce da bata kai ta yanzu ba. To, aƙalla idan muka koma baya-baya, abin da ya fi kusanci shine a kasancewar wasu abubuwa da aka samar, musamman kamfanin Yahoo sun samar da Yahoo Messenger, wanda ita ma kafa ce ta sada zumunta. Amma kuma saboda wani dalili sai ya zama ba ta yi shuhura ba kamar kafafen sada zumuntan da muke amfani da su a yanzu. Idan muka tashi ba da misali na kafafen sada zumunta, duk wanda aka ce mai kafar sada zumunta, manhajojin da zai fara kira sun haɗa da Facebook, wanda yake da biliyoyin mutanen duniya suna amfani da manhajar su. Hakanan akwai manhaja ta YouTube, wanda shi ma a kullum biliyoyin mutanen duniya suna hawa su amfani da ita. Akwai kuma manhaja ta WhatsApp, wanda kullum mukan yi amfani da ita, biliyoyin mutane a duniya suna amfani da manhajar WhatsApp domin sada zumunta tsakaninsu. Akwai manhaja ta Instagram, ita ma biliyoyin mutane a duniya suna amfani da ita domin sada zumunci da kuma abubuwa da dama wanda za mu zo mu tattauna amfaninsa a gaba. Haka nan akwai manhajoji irin su LinkedIn, wanda ita ma manhaja ce da ake amfani da su wajen sada zumunta, musamman akan abin da ya shafi ƙwararru a ɓangaren sana'o'i daban-daban. Haka nan akwai manhajar Twitter, wanda ita ma manhaja ce ta sada zumunta ake amfani da ita. Haka kuma hatta a ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasa Najeriya, an samar da kafafen sada zumunta daban-daban, musamman abin da ya shafi irin su Nairaland, wanda dandali ne na sada zumunta. Bayan shi akwai kuma wasu sanannun mutane da su ma suke da wani feji nasu da suke yaɗa abubuwa, kamar misali akwai Linda Ikeji, akwai kuma shahararrun mutane hatta daga nan arewacin Najeriya da dukansu suna amfani da kafafen sada zumunta da kafar intanet domin yaɗa labarai da kuma bayanai daban-daban, musamman abin da ya shafi ilmantar da jama'a da wayar da kansu akan abubuwan da suke faruwa yau da gobe da kuma samar musu da labarai. Wannan a taƙaice su ne wasu daga cikin manyan misalai na kafafen sada zumunta da muke amfani da su yau da gobe. Ta yi kuma duk da muka kawo muku shahararru da kuma ƙwararru a waɗannan ɓangare a cikin wannan shiri na fasahar zamani na Taswira TV, za su zo su mana baje koli su kuma ƙara mana bayanai akan waɗannan kafafen sada zumunta. So bayan haka, daga cikin mutane waɗanda suka shahara, musamman waɗanda suka kafa kafafen sada zumunta, akwai shahararren mai kamfanin Facebook, wanda a yanzu suka canza kamfanin suna zuwa Meta, amma dai su ne suka mallaki manhajar Facebook, wato Mark Zuckerberg. Kowa ya san wannan matashi ne ɗan ƙasa America wanda ya samar da wannan manhaja. Duk da cewa ba shi kaɗai ya yi ta ba, amma a matsayinsa na shugaban kamfanin kowa sunansa yake ji. Kuma dalilin ƙirƙirar wannan manhaja ta Facebook ta sa ya zama mashahurin mai kuɗi a duniya, wanda in ana ƙirga masu kuɗin duniya ma ana sa shi a ciki. Sannan akwai wasu manhajojin da ya mallaka, duk da cewa asali ba shi ne ya ƙirƙire su ba. Yanzu muka ɗau manhajar WhatsApp, ita ma manhaja ce da take ƙarƙashin kamfanin Meta ko kamfanin Facebook, amma asali ba su suka ƙirƙire ta ba. Wannan yake nuna cewa wani matashin zai iya ƙirƙirar wani abu. Hatta a cikin mu a matasa na ƙasashen Afirka, mu ma muna da damar da za mu iya ƙirƙirar wani abu ya zama gagara badau ta hanyar da ko kuma ya kai matakin da su kansu waɗancan manya-manyan kamfanuka zai zo ya gallabe su, su rasa yadda za su yi da shi, sai dai su yi ƙoƙari su ma su mallake shi. Wanda kuma wannan ita ma hanya ce da matasa za su samu arziki ta hanyar fasahar zamani. Bayan Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook, akwai shahararren wanda ya kafa kamfanin Twitter, wato Jack Dorsey. Shi ma wannan matashi ne wanda kuma kowa ya ga gwaninta da suka yi wajen kafa wannan manhaja ta Twitter, wadda a yanzu duk da ta bi hannunsu ta koma hannun mai kuɗin duniya, wato Elon Musk, Kuma har ya canza mata suna daga sunan Twitter da suka kafa ya mai da ita X. To duk da haka, duk wani abu da za a da sunan Twitter ko da sunan X, dole ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da su waɗannan matasa, musamman shi Jack Dorsey, suka bayar a cikin kafa wannan manhaja ta Twitter ba, wanda kafa ce ta sada zumunta da al'amuran duniya da dama suke tafiya, hatta gwamnatoci da manya-manyan kamfanuka da shugabannin ƙasashe da manya-manyan 'yan siyasa suna amfani da ita, saboda guri ne da ya zama manya-manyan mutane a duniya suna taruwa domin su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma su ma su karanta wasu wallafe-wallafe da al'umma daban-daban suka gabatar. Wannan shi ma babban mutum ne da ya kamata ba za a manta da shi ba. Hakanan kuma hatta a nan ƙasa Najeriya akwai waɗanda sukan yi irin wannan yunƙuri na samar da manhaja ta kafar sada zumunta. Bayan waɗancan guda biyu da muka bayar, akwai sanannen kuma shahararren ɗan siyasa mai suna Adamu Garba, shi ma ya yi yunƙurin samar da wata manhaja ta sada zumunta wadda kuma ta yi shuhura a Najeriya, musamman lokacin da a ƙasa Najeriya ta kafa ko ta sa ta yi doka wadda ta hana 'yan Najeriya amfani da ɗaya daga cikin kafafen sada zumunta na duniya, wanda ya nuna cewa mu ma a Najeriya da ƙasashen Afirka akwai kafafen sada zumunta da aka samar, wanda kuma kamar yadda waɗancan da muke amfani da su wanda aka samar a wasu ƙasashen lokaci ne yasa suka girma suka kawo matakin da suke. Mu ma akwai lokacin da zai zo zai zama cewa kafafen sada zumunta da aka samar a cikin ƙasashenmu su ne suka yi shuhura kuma su ne ake amfani da su. Wannan su ne wasu daga cikin mashahuran mutane da suka kafa abubuwa daban-daban abin da ya shafi kafafen sada zumunta.
Ah, Shamaki.
Malam Kutama.
Na'am.
Malam mai lafiya.
Wannan irin sauri kamar za ka tashi, ina za ka ne?
Wallahi mai gidana ne ya aike ni.
Na'am.
Zan tafi sabon gidan talabijin ɗin nan Taswira TV. Da zan kai musu takarda ne domin tallata manhajarsa a gidan talabijin ɗin. Shi isa nake ta wannan saurin. Sabon gidan talabijin ne wanda babu kamar sa.
Tasawira TV.
Taswira TV.
To su kuwa ina suke?
A nan Kano, Kanon Dabo.
Na'am.
Suna nan a lamba 23 kan titin Zaria Road, nan kusa da GT Bank. A nan suke.
To yanzu Shamaki, har da irin gidajen shinkafa kai har ma irin ƙanƙananan masana'antu namu duk za a iya zuwa a yi musu talla.
Na'am. Ai ba manhajar da ba sa tallatawa gidan Taswira TV. Gidan talabijin ne mai tallata addini da al'adu da kuma zamantakewa da mu'amala ta al'umma.
Na'am.
To shi isa shi kansa mai gidana yake buƙatar a tallata masa kamfaninsa.
Malam Muhammadu.
Ai Malam Haruna.
Eh.
Shamaki, wannan duk bayanin da kai ni na ya gama gamsar da ni. Takawa za mu yi mu bi ka mu tafi wannan gidan talabijin mu ma mu gani.
Mu gane wa idon Ƙwarai.
Domin mu sanar da waɗanda ba su gani ba, mu mun zama ganau.
Mu tafi gaba ɗaya?
Sosai kuwa, mu ba mu je mu ba da labari ba.
To gaskiya ne wannan, to ai sai mu ranka ya.
To mu je zuwa.
Bismillah.
Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Kasancewar kafafen sada zumuntan nan ƙirƙirarsa aka yi, kuma sanda aka samar da su an yi amfani da wani fasaha ne ta zamani, musamman fasahar ƙirƙire-ƙirƙiren manhajoji wanda ake kira software engineering a turance, da kuma sauran fasahohi da suka shafi wannan, tun daga kan abin da ya shafi kimiyyar ita kanta na'ura mai ƙwaƙwalwa. To zai yi kyau, domin burinmu shine matasa da suke kallon wannan tasha ta Taswira TV, musamman shirin fasahar zamani, su ma su yi ƙoƙari wajen ƙirƙiro nasu manhajojin da za a riƙa amfani da su akan hanyoyin sada zumunta. To za mu duba mu ga shin waɗannan abubuwa da muke amfani da su da sunan kafafen sada zumunta, shin da me da me aka yi amfani da su, da wane irin fasahohi aka yi amfani wajen samar da su, ko kuma wata irin ƙirƙira da fasaha suke amfani da ita yadda yau muke amfani da ita. Zai wahala a shekara gaji an ce ai wata kafar sada zumunta ta rufe ta yi sati guda. A'a, kullum biliyoyin mutane a duniya suna amfani da su, kuma suna nan da ƙarfinsu ana amfani da su ba tare da matsala ba. Kuma ko da an samu matsala, zaka ga matsalolin da ake samu cikin 'yan awanni dukkan al'ummar duniya sai su koma su ci gaba da amfani da su. To daga cikin abubuwan da ake buƙata akwai sanin ilimin database da kuma abin da ake kira storage, wato ma'ajiya. Dole duk wanda zai kafa ko zai samar da kafar sada zumunta yana buƙatar gurin da za a riƙa aje waɗannan bayanan da mutane suke zuwa su rubuta. Duk sanda mutum ya wallafa wani rubutu ko ya wallafa hoto ko ya wallafa bidiyo, akwai buƙatar samar da inda za a ajiye shi.
Ya zama kuma inda za a ajiye shi nan guri ne mai cikakken tsaro, wato abin da ake kira security, cyber security. So akwai buƙatar wannan ga duk wanda zai samar da manhaja ta sada zumunta. Sannan bayan haka, gurin da za a ajiye shi ɗin nan, bayan ya kasance a tsare, ya zama kuma akwai wata fasaha da za a yi amfani da ita da za ta sa ya zama ba zai ɓata ba, ko kuma wani dalili ba zai sa a zo a ce wannan abin da mutane suka wallafa ya goge ba. Wannan yake nuna cewa kamar yadda muka sani, ita fasahar zamani takan zo mana da abubuwa masu muhimmanci da za su taimaka, ba don komai ba sai don tabbatar da cewa duk wani abu da ya shiga cikin wannan fasaha, to an tsare shi kuma an ajiye shi a gurin da ba zai lalace ba. Kamar yadda muka sani, a da akan aika wasiƙa da a rubuta, amma ta yiwu wasiƙar nan inda tawada aka rubuta ta, in aka samu mushkila aka yi ruwa, ruwa ya taɓa wannan takardar da aka rubuta, shi kenan wannan saƙon an rasa shi, sai an dawo an sha wahala an sake rubutawa. To amma idan ya zama an yi amfani da wani ma'ajiya wanda ake kira storage, da zai zama ko da wani abu ma ya sa wanda aka turo ya samu matsala, to an yi wani tsari da aka kuma ajiye shi ta bayan fage, yanda ko da na farko ya samu matsala, to akwai kwafinsa wanda za a iya amfani da shi. Wannan shine a ilimin sada zumunta suke kiransa redundancy. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa a samu wannan ma'ajiyar, akwai abin da ake kira cloud computing. Duk da cewa kalmar cloud tana nufin hadari, to yanzu a da in muka koma asalin manhaja, za mu ga cewa mafi yawanci ita kanta intanet ta fara ne daga na'urori mai ƙwaƙwalwa ko kwamfutoci ta mutane. To amma saboda ci gaba da aka samu akan abin da ya shafi fasahar zamani, sai ta kai ga matakin cewa a yanzu ma baka buƙatar ka ajiye wata na'ura wadda za ta riƙa kulan maka da wani bayani da ka ɗora a intanet. So me ake yi amfani da shi? Ana amfani da wani tsari na ma'ajiya da ake kira cloud computing, wanda zai zama a yanzu idan ina da wani shafi na intanet, wato website, ko kuma ina da wata manhaja da take amfani akan intanet wanda ake kira web apps da sauransu, kamar yadda su waɗannan kafafen sada zumunta suke, ba a buƙata a ajiye wasu kwamfutoci ƙanana ko mutane su riƙa amfani da su domin ya zama dukkan waɗannan bayanai da ake ɗorawa suna tsare. A'a, tsarin da ake amfani da shi shine tsari na zamani da ake kira cloud computing, wanda shi wannan tsari ne da yake tabbatar da cewa duk wani abu da aka ajiye, to an ajiye shi a wani guri na musamman wanda zai zama cewa guri ne mai cikakken tsaro, wanda ana sa ran babu wani abu da zai sa a ce kwamfutocin da suke wannan gurin da ake da wannan ma'ajiya take ko sun samu matsala, ko an ɗauke wuta, ko kuma wani matsaloli da muka saba gani na yau da gobe waɗanda suke taɓa na'urorin da muke amfani da su wajen fasahar sadarwa. So bayan kasancewar ana amfani da wannan tsari na cloud computing wajen ajiye bayanan da ake amfani da su a kafafen sada zumunta, abu na gaba shine duk wanda zai samar da kafar sada zumunta dole ya samar da tsari na bibiya da kuma samar da bayanai akan dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin kafar sada zumuntarsa. Wannan shine a turance suke kira metrics, ko a ce data analytics. Wannan yana da muhimmanci sosai kuma wani ɓangare ne mai zaman kansa idan aka zo ana maganar ilimin fasahar zamani, wanda lokaci bayan lokaci muna kawo baƙi suna zuwa su mana bayani akan ɓangarori da dama, kuma muna sa ran a gaba za mu kawo ƙwararre kuma masani akan tsarin fasahar zamani da ake kira data analysis, wanda za su zo su mana baje kolin iliminsu da bayanansu akan wannan ɓangare. Amma dai tunda muna magana ne akan kafafen sada zumunta, yana da kyau duk wanda yake ƙoƙari ya ƙirƙiro ko kuma yake amfani da ita ya san cewa waɗannan kafafen sada zumunta da aka samar kuma muke amfani da su, akwai wani tsari da suke nuna cewa mutane kaza ne suka karanta abin da ka wallafa, a'a, mutane kaza ne wannan abin ya wuce ta gabansu amma ba su tsaya sun karanta ba. Wannan yake nuna cewa idan ma kawai jan na'urar wayarka kake yi kana wuwuce wasu wallafe-wallafe da mutane suka yi, wato post, to wannan kafar sada zumunta tana irga adadin post nawa ka tsallake baka karanta ba. Haka kuma in ka tsaya ka karanta wani, za ta nuna alama cewa eh, ka tsaya ka karanta. Kai, abin da ba mu sani ba ma, hatta in bidiyo ka kunna kana kallo, in sakan ɗaya ka kalla, manhajar YouTube ta sani ko manhajar TikTok ta san iya adadin sakannin da ka kalla.
Wannan yake nuna cewa duk wanda zai samar da kafar sada zumunta akwai buƙatar ya samar da tsari da zai riƙa auna dukkan abubuwan da suke faruwa domin ya riƙa ba wa mutanen da suke amfani da wannan kafa bayanin abubuwan da suke faruwa da wallafe-wallafen da suka yi da kuma yadda mutane suke tuntuɓar su a cikin kafar sada zumuntarsa. Bayan wannan kuma, kasancewa ita kafar sada zumunta ba an yi ta ne don ta riƙa aiki ita kaɗai ba. Muna gani wani lokaci duk sanda ka je za ka yi rijista a wani guri a intanet, sai a ce idan kana da account na wata kafar sada zumunta za ka iya amfani da shi wajen shiga ita wannan shafi ko ita wannan manhaja da kake so ka yi amfani da ita a kafar intanet. Wanda yake nuna cewa su waɗannan kafafen sada zumunta kasancewa sukan karɓi bayanai daga gare mu, abin da ya shafi suna, adireshin imel, lambobin waya, har adireshin gida ma da sauran bayanai. Kuma kamar yadda shirye-shiryenmu na baya suka tattauna, sukan yi amfani da waɗannan bayanai namu wajen tallata mana wasu abubuwa wanda kuma su ma ta nan suke samun kuɗin shiga. To, wannan kafafen sada zumunta suna ajiye wannan bayanai namu, kuma wannan bayanin da suke ajiyewa shi ake amfani da shi duk lokacin da muka yi ƙoƙarin shiga wata manhaja ta sanda muka haɗa alaƙa tsakaninta da wata kafar sada zumunta. Abin da ake amfani da shi ko fasahar da take taimakawa wajen yin hakan ita ake kira API, wanda yake nuna cewa dukkan kafar sada zumunta suna da wani API da suke amfani da shi domin samar da alaƙa tsakaninsu da kuma dukkan wata manhaja da take a intanet wanda ba ta cikin mallakarsu. Wanda yake nuna cewa a tsarin kafar sada zumunta akwai bayanai da ake sharing tsakanin wata kafa da wata. Wannan yake nuna cewa idan kana da account a wata kafar sada zumunta kuma ka zo kana so ka buɗe a wata, ta yiwu akwai yiwuwar ba sai ka tsaya kana cike dogon form ko dogon bayanai ba. A'a, za su iya baka dama ka ɗauko bayananka daga wata kafar sada zumunta ka kawo shi ba tare da kuma ka ɗau wani dogon lokaci ba. Abu ne da bai wuce sakan 1 zuwa 2 ba. Maimakon ka tsaya kana cike dogayen bayanai, to wannan ya samu ne saboda fasahar API wanda kafafen sada zumunta wanda muke amfani da su yau da gobe suna amfani da ita. Sannan wani abu da yake bada mamaki a duk lokacin da muke amfani da kafafen sada zumunta shine mafi yawancin waɗannan kafafen sada zumunta, duk da mun ce suna amfani da tsarin ma'ajiya na cloud computing, amma kuma suna da nisa daga inda muke. Amma kuma abun mamaki, da ka yi wani wallafa, ka wallafa wani post, ko hoto ne ko bidiyo ne, ko mai nauyinsa, matuƙar ya gama hawa, abin da bai fi sakan 1 zuwa 2 ba, sai ka ga duk duniya, duk wanda yake da alaƙa da kai a kafafen sada zumunta ya ga wannan abin da ka wallafa. To ya aka yi hakan take faruwa? Akwai wani tsari na fasaha da ake kira Content Delivery Network, wanda ake kira CDN. Shi wannan tsari abu ne da yake taimakawa sosai wajen ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa muka ce ake buƙatar su duk lokacin da za a samar da kafar sada zumunta, wato redundancy. Yana zama cewa da sana ɗaura abu, su wannan database, wato ma'ajiya ta wannan kafar sada zumunta, za su karɓe shi. Sannan suka karɓe shi, ba a guri ɗaya za su ajiye shi ba, za su yi ƙoƙarin su ajiye shi a gurare da yawa. Yanda misali ni ina ƙasar Najeriya, idan ya zama na hau wata kafar sada zumunta ina so in duba wani abu, to wannan kamfanin sada zumunta sun ajiye wata ma'ajiya a wata ƙasa ko ma ta yiwu a cikin Najeriya, wanda dukkan 'yan Najeriya suna ganin duk abin da yake faruwa a duniya, amma kuma ma'ajiyar da suke amfani da ita tana kusa da su. Wannan yana taimakawa wajen abin da a turanci ake kira latency, wato ƙoƙarin rage lokaci da zai ɗauka kafin ka je ka ga wani abu saboda nisan da ke tsakaninka da wani guri. Za mu fuskanci hakan mafi yawancin masu kallo idan suna amfani da wayoyin hannu a wani lokacin wajen su kira zuwa wata ƙasa. Duk lokacin da ka ɗau waya ka danna lamba ka kira wani mutum da yake wata ƙasa, sai ya zama sai bayan ka yi magana da 'yan sakanni sannan maganar za ta je masa. Haka shi ma in ya baka ansa, sai ka fara jin shiru kafin kuma daga baya maganar ta zo maka. To wannan yake nuna cewa akwai buƙatar yin amfani da wannan fasaha ta Content Delivery Network, wato CDN, duk sanda za a yi amfani da kafafen sada zumunta, wanda kuma hatta su kansu a kamfanonin da suke amfani na sadarwa sun fara amfani da ita, ta yadda yanzu za ku ga sakannin da ake ɗauka duk lokacin da kake waya da wata ƙasa da take nesa kullum ƙara raguwa suke yi. Sannan kuma wani abu mai muhimmanci da dukkan kafar sada zumunta take amfani da shi shine tantance tsarin shiga wannan kafar sada zumuntar wanda ake kira authentication. Dukkan wanda zai amfani da kafar sada zumunta, kowace iri ce, abu na farko da ake buƙata ya shine ya samar da account nasa Wanda shi zai riƙa amfani da shi wajen shiga wannan kafar sada zumunta, kuma da wannan account ɗin nasa ne zai ƙulla alaƙa da mutane, wato ya samu abokanai ko kuma ya samu followers waɗanda za su riƙa bibiyar abin da yake gabatarwa. To wannan user authentication system ɗin shine abu mafi muhimmanci kuma gaba ta farko ga dukkan wanda yake ƙoƙarin ya ƙirƙiro fasahar a kafar sada zumunta, wanda kuma shine burin wannan shiri na fasahar zamani, matasanmu na ƙasashen Afirka, musamman Hausawa, su riƙa ƙoƙarin suna ƙirƙirar nasu, wanda muke fatan za su riƙa zuwa wannan shiri na fasahar zamani suna gabatar mana abin da suka ƙirƙira domin mu tallata su, mu nuna wa duniya su cewa lallai lallai al'umma su yi ƙoƙari su riƙa bibiyar su, saboda yanda wasu suka yi a ƙasashen duniya, mu ma ga namu yanzu, wanda kuma idan muka yi amfani da wannan namun shine zai sa a samu haɓakar tattalin arziki da kuma ƙarin wayewa cikin al'ummarmu, sannan mu samu damar yaɗa al'adunmu ba tare da mun samu wani tasgaro ba, maimakon abubuwan da muke gani a wasu daga cikin kafafen sada zumunta, wanda kowa ya sani lokaci bayan lokaci zaka ji an ce an hana ka kai sharhi, wato comment, na kwana kaza, ko kuma a gaba ɗaya ma an dakatar da kai amfani da wata manhaja ta kafar sada zumunta na kwana kaza. To me yasa ake mana haka? Saboda ba mu ne muka samar da su ba. Ta yiwu abin da ka rubuta wa aka ɗau wannan matakin a kanka ba wani abu ne da ya saɓa wata ƙa'ida ba a yarenka ko al'adarka ko a garinka ko a ƙasarka ko ma a nahiyarmu gaba ɗaya. A'a, amma saboda ba mu ne muka samar da wannan kafa ba, sai zama wasu ne daban su suke saka mana dokoki, saboda kafafen sada zumuntan nasu ne, yanda suke so haka za mu yi. Da mun yi wani abu wanda su ya saɓa wa ra'ayinsu, ko da ya dace, komai muhimmancinsa, sai su yi ƙoƙarin ma ɗaukan mataki na dakatarwa a kanmu. Amma idan ya zama matasanmu su ma suna samar da nasu kafafen sada zumuntar, zai taimaka mana sosai wajen haɓakar tattalin arziki da kuma samun ‘yanci daga mu masu amfani da kafafen sada zumunta. Wannan shiri na fasahar zamani yana da aniyar zaburar da matasa a wannan ɓangare na ƙirƙire-ƙirƙire cikin fasahar zamani, musamman samar da manhajoji. Sannan kuma muna kiran masu kallonmu da kuma al'umma gaba ɗaya akan cewa lallai lallai mu riƙa bibiyan matasanmu, musamman waɗanda suke da ƙwarewa akan fannoni daban-daban na fasahar zamani, mu riƙa sanin me suka samar domin mu ma mu riƙa amfani da su, muna ganin a ƙoƙarin da suke yi, sannan kuma mu tallafa musu wajen haɓaka su da kuma yalwata tattalin arzikinsu. Sannan wani abu mai muhimmanci wanda kafafen sada zumunta na duniya suke amfani da shi, akwai abin da ake kira algorithm. Wannan shine yake taimakawa wajen kaga wani ya rubuta abu, ya yi wata wallafa, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai wannan wallafar ta zagaye duniya. Wannan ya faru ne saboda wata fasaha da ake kira algorithm. Wannan a taƙaice shine abin da za mu faɗa akan abin da ya shafi fasahar zamani ta sada zumunta, wanda a ƙarshe ni Yunusa Hassan nake fatan masu kallo za ku ci gaba da kasancewa da tashar Taswira TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ilmantarwa.